ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: كتاب الفرائض. الفرائض جمع فريضة. Littafin gado, rabu gado, rabon gado kenan ko? Su wane ne za su yi gado, menene sabubban gado, menene kaza ka duk waɗannan sai kuma an je an koma wajen littafin fikihu. Wannan hadisan yake ake kawowa, duk wannan ba kowanne aka kawo ba, sai dai wanda ya kashe wani ba zai gaji wani ba. Mu mata nawa ne da su, maza nawa ne da su, su wane ne ke gado da farilla, su wane ne ke gado da tasibanci, su duk waɗannan in aka sai in an tashi bayanin su kuma inda ake samun bayanin su daban. Babu alhasi ala ta'limil fara'id, babin da ya zo na an kwadaitar cewa a koyi ilimin rabon gado, don aka ce yana da wahala ko yana da wuya, ba kowa ke iya yin shi ba, saboda ya hada matsaloli da yawa. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر الحزامي قال حدثنا حفص بن عمر ابن أبي العطاف قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira, ta'allamul fara'ida wa 'allimuha fa innahu nisful ilm. Ku koyi ilimin rabon gado, ku karantar da mutane, saboda wannan ilimin nisful ilmi, rabin ilimi kenan, rabon gado da kuma sauran ilimin alhalal wal haram, al fara'id wal wajibat. Wa huwa yunsa, ya ce za a manta da wannan ilimin, ba kowa zai iya riƙe shi ba. Wa huwa awwalu shay'in yunza'u min ummati, shine farkon abin da za a cire shi a cikin ilimin al'ummata. To yake ɗauka ina hada hadisun da'if, wannan hadisin da'ifi ne ko? Babu fara'id sulb, babin da ya zo da ke nuna rabon da kowanne ne zai ɗauka cikin dangantaka na jini na kusa da kusa, saboda gado ana rabawa ne furu'un wa usulun wa hawashi. Alfuru da ‘ya'ya da jikoki har zuwa inda suka kai, furu'u kenan. Usul kuma iyaye, uba, kaka, har zuwa inda ya kai, usul kenan. Sannan alhawashi sauran ‘yan uwa ne da wane ne da wane ne da wane ne. To wannan zai yana nuna dangantaka ta ‘ya'ya ko iyaye. قال حدثنا محمد بن أبي عمر العدني قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جابر بن عبد الله قال يتي جاءت امرأة سعد بن الربيع بابنتي سعد، matan Sa'ad ɗan Rabi ta zo da ‘ya'ya mata guda biyu na Sa'ad, ilan Nabi sallallahu Alaihi wasallama, ta zo da su wajen manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama. Faƙalat, sai ta ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama, hatani ibnata Sa'ad, ya manzon Allah ga ‘ya'yan Sa'ad guda biyu, ‘ya'ya mata, ‘yan mata guda biyu, kutila ma aka yau ma Uhudin, an kashe shi tare da kai, yana tare da kai ranar da aka yi yaƙin Uhud. Wa inna ammahuma akhadha jami'a ma taraka abuhuma, babban su kanin ubansu ko ubansu ya riƙe dukiyar duk da ubansu ya bari. Ana jin abin da mace take faɗa shi in magana, in ka iya ta iya shimfiɗa magana yadda za ta samu karbuwa. Bayan ta faɗi wannan kuma sai ta ce, wa innal mar'ata la tunkahu illa ala maliha, mace kuma in aka mutu aka barta da 'ya'ya ba ta da kuɗi, wa zai aure ta? An fahimta? Wa innal mar'ata la tunkahu illa ala maliha, ba haka ba ne ba?
Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya shiru, ta shimfida magana mai kyau, yana nuna cewa tana da nutsuwa. Sai manzo Allah ya shiru hatta unzilat ayatul miras, sai aka saukar da ayatul miras, ayar da ke nuna rabon gado kowa da rabonsa. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akha Sa'ad bin Rabi', sai manzo Allah ya kira dan uwan Sa'ad din ko kaninsa ko wansa, wadda matar Sa'ad da ya rasu ta kawo karansa, gashi ya mutu ya bar min ƴaƴa guda biyu ƴan mata, kaninsa ko wansa ya ɗebe dukiyar duk ya riki, ni kuma bazawara ce ƴaƴa guda biyu hannuna, waye zai aure ni? Ga talauci ga ƴaƴa. Faqala, sai manzo Allah ce, a'atibnatai Sa'adin thulutai malihi, kai ka raba dukiyar gida uku gaba ƴaƴansa mata guda biyu gida biyu, kai su biyu. Wa atimra'atahu as-sumna, matarsa kuma ka bata ɗaya bisa takwas tumuni, rabanta kenan. Wa khudh anta ma baqiya, kai kuma ka riƙe abin da ya saura. Shikenan an gama da wannan matsala kenan. To kuma matukan ba waɗannan matsaloli aka dawo da su a cikin unguwanni da garuruka ba, ba ran da za a taba zama lafiya. Da ta samu kanta cikin wani matsala sai ta tashi ta je ina? Ta je wajen manzon Allah, ta shimfida maganarta. A cikin minti nawa manzon Allah ya warware maganar? Yanzu yanzu an gama da maganar ke, sai ta yi tafiyarta. Amma yanzu mace ta samu kanta cikin wani hali ta shekara 10 tana fama, ba wanda zai shaurare ta. Ya za a yi ta zauna lafiya? Ya za a yi ta samu lafiya? Ya za a yi ‘ya'yanta su yi ilimin karatu? Ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi? Ita kuma sanadiyar rashin karatu ya haifi mata wannan, an hana ta yin karatu lokacin ana aurar da ‘ya'ya ba su yi karatu ba, ko ta fara ka ta gama firamare an cire ta yi mata aure, ba ta da ilimin da tana da ilimin da za ta je yanzu mijinta ya rasu da ‘ya'ya biyu, in ta koma tana karantarwa firamare fa, in ta koma tana karantarwa sakandare fa, ba za ta samu albashi da za ta duba kanta da ‘ya'yanta ba. To duk babu. Sai bayan da ta yi zaman kulle, ta yi zaman aure, yanzu za ta fita kuma ta je tana sharar titi. Wace ya za a ce mata ke karki karatu, ta ce ta yadda, ta ce wallahi ba zan yadda ba, mamanmu tana zaune ba zaman aure ta yi zaman ibada tana yi, gashi ubanmu ya rasu ba wanda ya kula da mu, yanzu ta koma neman wanke-wanke ko sharar titi don ta kula da mu. Sa'annan ku ce kar mu je mu yi karatu. Dole sai an samu kowace unguwa akwai manya da in matsala ta tashi ta samu mutum su je su kai kara yanzu yanzu a warware ta. An fahimta?
Akan kala irin waɗannan dattijan ne yanzu babu su a yanzu.
Wa ya ce ma babu su, ka ce baka san su ba. Akwai su, me kake nufi da dattijantaka? Yawan shekaru ko me?
Waɗanda idan an samu matsala directly za a je a same su su warware ta lokaci guda.
To kar ka ce ba sa nan, ka ce baka san inda suke ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man qala halakan nasu fa huwa ahlakuhum ko huwa ahlakahum. Wanda ya ce ai mutanen kirki sun kare, ya ce shi ya karar da su ko shi ya fi su karewa. Suna nan. Haka manzo Allah ce alkhairu fiyya wa fi ummati ila yawm alqiyamah. Ko mutum ɗaya aka samu a unguwa, ba unguwan da ba za a rasa mutumin kirki ba, ko mace ce akwai za a samu dattijuwan dan ta faɗa za a ji. Sai rayuwar ta koma ne akan matsala ɗaya yanzu akan kuɗi. Shine in baka da kuɗi baka, wanda yake da kuɗi sai tafiyar da rayuwarsa ya dama fararsa yadda yake so ya sha. To shine abin da ya dagula. Amma an nema ne ba a samu ba da zaka ce babu?
Bi ma'ana akan makallahu kamar idan aka samu matsalar da za a je a warware ta ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda malam ya ba da misali a unguwanni a samu inda akwai.
Da akwai haka ko babu? An taba samu haka ko ba taba samu ba? Kakkafa su aka yi? Rayuwa ce ta tashi haka. Imam Malik kuma ya ce wannan ƙarshen al'umma ba abin da zai gyara ta ba sai abin da ya gyara da farko. Wannan al'umma da kai gani a cikin Kano ba abin da zai gyara ta sai abin da ya gyara al'umma farko shekaru 60 70 baya. Ba haka ba ne ba? To in ana son a gyara an san yadda za a yi a gyara, kuma ba a son a gyara sai kowa ya tauhala ciki, ba wanda kuma zai tsira fa. Kada wani ya tsammanin cewa wai da yana da kuɗi ko yana da mulki ya tsira, abadan wallahi ba ta lokaci ne.
Sai dai a ce yaya za mu dawo da irin wannan, shi ne abin da ke da dama abin da duk wasu da baka san kan abu ba haka kake. Ba an ce yana wulakantar da mace don ta zama ya mace bace ba. Jiya an san me yasa ake wulaƙanta ta. Zai wulaƙanta ta don matarsa ce, ya je gaida uwarsa, zai aurar da ƴarsa, ba mace bace ba, ya bi duk duniya ya sau mata gadaje da komai da komai, ya wulakanci ya mata ko girmama ta yi, ba mace bace ba. قال حدثنا علي بن محمد. Mun tattauna nan me yake sa ya'yan matasa suke shiga wahalhalu. Mun bayyana to yaya za a dawo da abin da zai gyara su, shine kuma aiki. Saboda rayuwa ta koma hannun 'yan siyasa baki ɗaya, babu wanda ke da cewa sai 'yan siyasa su kirke da kuɗin kasa da iko, su kirke da kuɗin kasa da iko. Su kuma me ke gabansu? Mulki da jiddara duniya, addini ba shi gabansu. Kowa za ka ji ya faɗa kalma ɗaya biyu jefo shi ne ya isa ke. Eh. قال حدثنا علي بن محمد قال kai ina ce unguwarku ko ƙauyen ku garinku? Eh eh dan ina ne kai? Eh? Sharada. Wace sharada?
Zan ce tsammana abin.
Sharada Mala Aminu. Tsohuwar ba tsohuwar unguwa bace ba? Akwai mutane. Ka tabin mutane, a ka tabi a hankali kana lura da mutane. Wa yake zuwa sallah biyar, asuba, azhar, lasar, magriba, isha, wane ne mutumin kirki? Kai ta girmama shi. Kana girmama shi. Yana zo ne kaje kawo buhun shinkafa, buhun sukari, dan 5,000 gashi a ya ce fa ne, ba ya zama ba ka girmama shi ba? In akwai wani wallahi tallahi za mu iya fitar da su su zama kuma ana wannan abubuwa duk su gyaru. Amma kowa ba ruwan kowa da kowa. Wai zai zo ya gyara kowa? Ba ruwan kowa da kowa, wa zai zo ya gyara kowa? Shara da ya zo maka cikin sauƙi ai, ko?
Rawar ina nufin cewa zancen dattijantakar ta baya a yanzu ta yi karanci ba kamar da ba.
Ka gyara magananka ba. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن أبي قيس الأودي عن الهزيل بن شرحبيل قال جاء رجل إلى أبي موسى الأشعري وسلمان ابن ربيعة الباهلي فسألهما عن ابنة وابنة بن. Sai suka tambaye shi menene hukuncin mutum ya mutu ya bar ya da jikarsa wajen ɗansa, kuma ya bar ya mace da kuma jikanya ya mace, ɗan ya ce ta ɗansa, wa ukhtin li abin wa ummi, da kuma ‘yar uwa li abin da kuma ‘yar uwa li ummi. Faƙala sai suka ce lil ibna annis, sai suka yanki suka ce ai ya za ta ɗauki rabin gado, wa ma baqiya falil ukhti, abin da ya shaura raguwa sai a ba ‘yar uwar. Wa ibn mas'udin fasayutabi'una, jika wajen Abdullahi dan Mas'ud ka tambaye shi a yadda muka faɗa din haka zai faɗa. Fa'atar rajul ibn mas'udin fasa'alahu, sai ya zo wajen Abdullahi dan Mas'ud sai ya tambaye shi ga abin da ya faru kaza kaza kaza, amma an ce na zo wajenka, abin kai ne magariyar tikewa kenan, abin da ka faɗa shi kenan. Wa akhbarahu bima qala, fa qala Abdullahi qad dalaltu idhan, ay tabbas na halakna bata in idhan, in me eh in na maimai eh na goyi bayan abin da suka faɗa. Wa ma ana min al-muhtadina walakinni sa'aqdi bima qada bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, zai hukunci da abin da manzon Allah yayi, irin yadda manzon Allah yayi. Lil ibna an-nis, ya za ba ta rabi. Wal ibnati ibni as-sudus, yar da za ba ta 1 bisa 6. Takmilatu thuluthaini, cikon sulusai guda sulusi biyu kenan. Wa ma baqiya falil ukht, abin da ya saura a ba yar uwa.
Yace yanzu wanne ne yafi ƙarfi? Ana tambayar sai suka ba da fatawa. Shi kuma ya ce zan faɗa muku yadda manzon Allah yayi, kuma sahabi ne. Zancin wa yafi ƙarfi kenan? Babu fara'idul jadd, babin da ya zo rabon kaka. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا شبابة قال حدثنا يونس بن أبي إسحاق عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن معقل بن يسار المزني قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم أتي بفريضة فيها جد. ناجم من الله صلى الله عليه وسلم أن كاو غادو ربون غادو أكوي كاكا أتشكي فأعطاه ثلثا أو سدسا، sai ba shi sulusi ko sudisi. Sai malamai suka ce lam tufidna ilman inda ma shakkaktana, a atahu thuluthan aw sudsan. To babu mazanci yanzu wannan shakka kenan ko ilimi? Shakka kenan. Ya ce thuluthan aw sudsan, wanne za a ɗauka a ciki? قال حدثنا أبو حاتم قال حدثنا ابن الطباع قال حدثنا هشيم عن يونس عن الحسن عن معقل بن يسار قال قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم في جد كان فينا بالسدس. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba kaka a dake a cikin mu wani kaka ya ba shi 1 bisa 6. Da wannan hadisin wannan magana ta fi ƙarfi da wannan shakka, wancan shakka ko. Babu mirasil jadda, babin da ya zo na gadon kaka mace. قال حدثنا أحمد بن عمرو بن السرح المصري قال أنبأنا عبد الله بن وهب قال أنبأنا يونس عن ابن شهاب قال حدثه عن قبيصة بن ذؤيب وحول السند قال وحدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا مالك بن أنس عن ابن شهاب عن عثمان بن إسحاق بن خرشة عن ابن ذؤيب قال يتي جاءت الجدة إلى أبي بكر الصديق، كاكامة تزوجا سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه، تسأله ميراثها، ترى تنبين منين قادنتا. فقال لها أبو بكر، شي سيدنا أبو بكر شي ما لك في كتاب الله شيء، أي أتكين القرآن دي باكي دربو، وما علمت لك في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا، كما ني أيا سني أتكين سنة منزو الله باكي دربو، farji hatta as'alan nas, to ki koma ki suka saki dawowa zan tintibi mutane na ji me suke da shi. An ga inda gaskiya take fitowa. Ba shi sayyidina Abubakar daga manzo Allah fa sai shi, amma bai ji nauyin a ce bai ce to a ni dai iya abin da na sani cikin Alkur'ani baki da shi, cikin sunna ma ban san ki ba, iya sani na baki da shi, to amma zan tintibi mutane a ji ko wani yana da wani ilimi. Fasa'alan nasa, sai tara mutane tambaye su to gadon kaka mace yaya mai waye ke da bayani. Faqala al-Mughiratu ibn Shu'ba, sai Mughiratu dan Shu'ba ya ce hadartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a'taha as-sudus, na halarci wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ta 1 bisa 6. Faqala Abu Bakr, sai Abu Bakr ya ce hal ma aka gairuk, kana da wanda zai ma shaida akan haka ko kai kadai ne? Faqama Muhammadu ibn Maslamat al-Ansari, sai Muhammadu dan Maslamat al-Ansari sai ya tashi. Faqala mithla ma qala al-Mughira ibn Shu'ba, sai ya faɗi yadda Mughira dan Shu'ba ya fada. An samu mutum biyu kenan ko. Fa anfadhahu laha Abu Bakr, sai Bakar ce to yanzu za baki 1 bisa 6 kenan, tunda an samu sahabbai guda biyu sun shaida haka, manzo Allah ya ba da haka. Thumma ja'at al-jaddatu al-ukhra, wata sa'an nan kuma wata kaka mace daban ita kuma ta zo min qibal al-abi, ita kaka ce ta ɓangaren uba, ila Umara, zuwa Umar, tas'aluhu mirasaha, tana tambayan gadonta. Fa qala malaki fi kitabillahi shay'un, ai baki da komai a cikin littafin Allah, ayoyin da aka kawo duk ta mirasi ba ambace ki ba. Wa ma kana al-qada alladhi qudiya bihi illa li ghayriki, wannan hukuncin da aka yi wancan aka ba bake ba. Wa ma ana bi za'idin fil fara'id shay'an, ba zan iya ƙara komai ba a cikin rabon gado. Walakin huwa zaki sudus, sai dai sudusi ne.
Fa in ijtama'atuma fihi fa huwa bainakuma. In ku kakanni kuka hadu sai a baku sudusi ku je ku raba. Wa ayyatukuma khalat bihi fa huwa laha. Duk kakan da ta kuma kadai ta yi ta kadai sai ta riƙe, amma sun kai biyu kuma sai su raba. Sanadu hadha alhadith da'if. قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الوهاب قال حدثنا سلم بن قتيبة عن شريك عن ليث عن طاووس عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ورث جدة سدسا. Ce manzon Allah ya ba kaka ɗaya bisa shida sudusi kenan. Wannan hadisin shi ma da'ifi ne. Babul kalala, babin da ya zo a cikin kalala. Mas'alar kalala, Sayyidina Umar ya sha wahala a ciki. Waɗansu matsaloli ne da Laraba ke buga misali, ce ma tafsiba waihi wa fi nafsihi shay'un min hatta. Ma tasiba waihi wa fi nafsihi shay'un min hatta. Siba waihi duk kwarewar shi a cikin nahau da inda duga da mai da sai da ya mutu yana da matsaloli game da hatta, har ya mutu bai gama warware, bai san warware su ba. To shi ne aka ce Sayyidina Umar shi ma ya mutu wa fi nafsi shay'un min alkalala. Yace Sayyidina Umar ya ce ya sha wahala har sai da manzon Allah ya so ya fushi da shi a cikin alkalala da kuma mas'ala na cikin riba da mas'ala ta uku ga ta nan za mu karanta insha Allah. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا إسماعيل بن علية عن سعيد عن قتادة عن سالم بن أبي الجعد عن معدان بن أبي طلحة اليعمري أن عمر بن الخطاب قام خطيبا يوم الجمعة. سيدنا عمر يتاشي رانا الجمعة ينا خطبة أو خطبهم يوم الجمعة ويا مس خطبة رانا الجمعة فحمد الله وأثنى عليه سيقول الله يبي الله وقال سيتي إني يتي ني والله نارا إلى الله ما أدع بعدي شيئا هو أهم إلي من أمر الكلالة. Ma'ana ba abin da nace har zai bar duniya mas'alar kalala ɗin nan bai gama gamsuwa da ita ba. Wa qad sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fama aghlaza li fi shay'in ma aghlaza li fiha. Yace na tambayi manzon Allah in sake tambaya, ya ce manzon Allah bai taba tsawata min da tsanani kamar yadda ya tsawata min kamar mas'alar kalala ba. Ka tambaya, ka tambaya, har yanzu ka kasa fahimta ko kasa gamsuwa. Hatta ta'ana fi bi isbihi bi isba'ihi fi jambi, sai da manzo Allah ya zungure shi da yasansa. Me zafi ne mas'alar kalala har yanzu ka kasa fahimta? Aw fi sadri, ko kan ƙirjin shi. Thumma qala ya Umar takfika ayatu sayfi allati nazalat fi akhir surati an-nisa. Ai ayat da ta sauka cikin as-sayf lokacin zafi ta ishe ka, wacce take ƙarshen suratul nisa'i. Wacce ce wannan aya? Yas'alunaka qul yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala. Yace ka je ka karanta zaka fahimta. Wal hadith da'if. قال حدثنا علي بن محمد وابو بكر بن ابي شيبه قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو بن مرة عن مرة ابن شراحيل قال قال عمر بن الخطاب. يتي سيدنا عمر الله يكرمه سيدنا يتي ثلاث، يتي أبو بوا غدا la an yakuna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bayyanahunna ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Yace mas'aloli guda uku da manzo Allah ya bayyana muna, da na fi son haka da duk abin da ke cikin duniya da zan mallake su. Al-kalalatu war riba wal khilafa. Mas'alar kilala da wa'insu mas'aloli a cikin riba da ba su bayyana mishi ba, da kuma mas'alar khilafa da manzo Allah ya bayyana, ya ce da ya fi jin daɗi da a ce ya mallaki duniya baki ɗaya. Duk inda ka kai da ilimi sai wani abu. Imamu Suyuti ba abin da bai rubutu ba a ciki, duk wani fanni na ilimi in ya shiga ciki sai ka ce shi ne farko wanda ya. Amma ce duk sa'an da ya ɗauko matsala komin kankantar ta lissafi sai ga kamar ya ɗauki dala da goron dutse sai daina. Amma duk fannin da Imamu Suyuti ya shiga ciki shi ya zama Imam a ciki, dole Allah ya hore masa. Amma ce matsala ta lissafi komin kankantar da in ya ɗauko zai warware ta, sai ga kamar ya ɗauki dala da goron dutse. Allah bai hore masa ba, Allah bai buɗa masa ba. Tare da cewa matsaloli da suka fi wannan mawuya wahala Ya warware su. Al-ashbah wan nazair suna da wahala a cikin ababul fiqh. Imam Suyuti sai da shiga ciki. Cikin ilimin hadisi, ilimin tafsiri, ilimin fiqh, ilimin lugha, duk wani fannin ya shiga ciki ya zama imam. Amma lissafi sai ya zama mishi matsala ko? قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان عن محمد بن المنكدر سمع جابر بن عبد الله يقول مرضت. جابر يتي نايرش اللافية فأتاني رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني هو وأبو بكر معه. Sai manzon Allah ya zo don yi min dubiya, yana tare da Sayyidina Abubakar. Wahuma mashiyani, suna tafiya, ba a haye suka zo ba kenan. Wa qad ughmiya alayya, a lokacin kuma ya shiga wani hali na rashin lafiya, har ya fita hayyacinsa. Fatawadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa sabba alayya min wudu'ihi, kaman ya suma haka. Sai manzo Allah ya alwala, sai ya ɗauki ruwan alwalan ko shauran ragowar ruwan alwalan ke zuba mashi. Fa qultu ya rasul, mana sai ya farfado kenan. Da ya farfado sai ce ya rasulullah, kaifa asna'u, kaifa aqdi fi mali, ya manzo Allah ya zan yi, ya zan yi da dukiyata, ina da dukiya. Hatta nazalat ayatul mirath fi akhir an-nisa'i wa in kana rajulun yurathu kalala al-aya wa yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala. Wa inna ayoyi suka sauka. Ma'ana Jabir ya tambayi manzo Allah, ina da dukiya, ya zan yi? Ba shi da mai wanda zai gaje shi kenan ko? Babu. Ai mun fa in aka ce hadisi, wannan hadisin da'ifi ne, baya nuna mas'alar da ke wannan babin an kore ta. Riwayar da shi ya samo ita ce bata inganta ba, sai a samu wata riwaya. Shi yasa nace mas'alolin ba za ka je ka ɗauki doka a hannunka ba, sai ka koma wajen ahlul zikiri ka tambaye su. Akwai waɗanda ba su da aiki shi karanta waɗannan mas'aloli min alfihi ila ya'ihi, duk wani loko da sako sun karanta a ciki. An fahimta? Saboda haka Allah madaukin sarki ya ga dama. Allah bai sa mutum wani makhluki mutum ɗaya kwakwalwarsa za ta yi ɗaukan komai ba. Yanzu don ina musulmi, mai yiwuwa na samu kuɗi zan je aikin haji, shan haddace duk abuwabul haji zan iya? Ya ishe ni in na gama zan je in aikin haji, shan jin samu malami in ce mishi ina so in aikin haji, ya zan yi? Sai ce to kaga akwai tamattu, akwai kirani, akwai ifradi. To sai ya nuna maka, in ka zabi ɗaya sai nuna maka yadda za ka yi. Ya wadatar ko bai wadatar ba? Saboda mai yiwuwa na zo na bar gado ko na yi gado, sai na je na haddace duk abuwabul miras, kuma ina kasuwanci ko ina noma, ba zai taɓa yiwuwa ba makhluki ɗaya da iya. Mai yiwuwa in samu matsala ko magana ko case, shan jan koyi lauya. In matsalar ta samu sai ka je ka nemi lauya wanda yake shi ya koyi wannan, ya iya, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Kowa haka yake. Muhammad Abdu ya je Faransa yin karatu, sai wani bafaransa ya zo ya ce ai kun ce cikin Alkur'ani kuma farratna fil kitabi min shay, ya ce haka abin yake. Sai ce to alkama mai adadi kaza burodi nawa yake iya cirewa? Sai ce to jirani. Sai je sai dawo, sai ce zai cire burodi adadi kaza. Ya ce to ai ka ce min ma farratna fil kitabi min shay, me hana ka ba da jawabi sai da kaje? Ya ce ai shine ma farratna fil kitabi min shay, baka ji Alkur'ani ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna ba? Fasalu ahla dhikri, malami ne mai tafsiri mai wa'azi, ba ahla zikri ba ne wajen gidan burodi. Mai gidan burodi shi kuma ba ahli zikiri ba ne wajen tafsiri da wa'azi ba. Da ya je gidan burodi ya same su kaza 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 kaza, su suka ba da cikakken bayani, sai zai ba da fatawa. Shi to ai ka ce alqur'ani littafin ka ce ma farratna fil kitabi min shay, ya ce haka yake. Wannan alqur'ani shi ce mana fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Shi yasa naje na tambayi ahla zikri in kuntum la ta'lamuna, saboda ban sani. Saboda rayuwar haka take tafiya. Sallah kadai, sallah Muhimmancinta. Suturatul aura mai hukuncinsa a cikin sallah? Eh? Wajibi ne. Sharaɗi ne a cikin sallah ko rukun sharaɗi. Sallah da za ka yi suturatul aura ɗin nan, mutum nawa ka ɗora ma aiki? Sai ka sa riga. Ba haka ba ne ba? Rigar nan kashin Kantin Kwari ne ka sai yanki. Ka kai kasuwa aka ɗinka maka. Kantin Kwari a nan aka samu yankin, ta je kamfani ne ta saya. Kamfani nan aka yi abin, sai da aka je wuri kaza, sai da har aka ina aka shuka wannan abawan, ina aka shuka wannan audugan, ina aka shuka wannan audugan. Kafin a kai wannan wajen mutum nawa suka yi hidima a cikin wannan rigar da zaka sa kai sallah Allah ya karɓa. To shi yasa aka ce addinin musulunci bai san zaman kashe wando ba, kowa ana bukatarsa kuma kowa yana buƙata. Dole darura ce in bukace ka, kai ma darura ce ka bukace ni. Saboda ɗinki ka iya, sai dai ka kware cikin ɗinki ka sa mutane ya sa. In kana jin yunwa, ka san inda zaka tuka tuwo ka ci, ka san inda zaka yi abinci ka ci. Mai abinci kuma ya kware cikin abinci, in yana son kaza ya san inda zai yi. Shi yasa kowa larura ne ya bukaci kowa, ba wanda isa ya ce shi kadai ya isa ya cika. Allah bai ga daman yin wannan ba. Allah kadai shine kammalallen sarki. Zalika bi anna Allah huwa al-haq, al-haq huwa ash-shay'u ath-thabit alladhi la yataza'za. Eh? Eh. Babu mirasi ahli al-islam min ahli shirk. Babin da ya zo na gadon musulmi da mushrikai. Mirasu ahli al-islam min ahli shirk. Musulmi zai gaji kafiri ko kafiri zai gaji musulmi? قال حدثنا هشام بن عمار ومحمد بن الصباح قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن علي بن الحسين عن عمرو بن عثمان عن أسامة بن زيد رفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال يتي لا يرث المسلم الكافر ولا الكافر المسلم. Musulmi ba zai gaji kafiri ba ko uban shi ne ko ɗansa ne. Kafiri ba zai gaji musulmi ba ko ubansa ne ko ɗansa ne. Ba gado tsakani kenan ko? To wannan haza huwa an-nass al-warid an annabi sallallahu alaihi wasallam, wan nass lahu qudsiyatu, la budda an nuqaddisa an-nass, walakin fahma an-nass laysa taqdisu ka taqdis an-nass. Ga abin da nass yake dan shari'a ta hana. To in aka ga maslaha ta kama ya za a yi? Sun je musuluntar da maguzawa, sai aka samu gida guda suka ce za su musulunta. Uban gidan ya ce shi ba zai musulunta ba. To babban wan gidan da shi aka tara dukiyar duk baki ɗaya, a ce in ka musulunta fa mai gida ya mutu ba za ka gaje shi ba. Eh? Me? Ba sai? Ya za a yi? Sai a duba mecece maslaha, a ƙyale shi a ce shi kenan ya je karya musulunta, an yadda da ya saura cikin kafirci ke. Kwatankwacin matsala da ta faru a Sharqil Ausat, mace ce tana tare da mijinta, sun haifu kamar 'ya'ya shida sun jima, sai ta ga ta gamsu da musulunci za ta musulunta, har ta musulunta ma. Sai aka ce to mijinki fan bai musulunta ba, ba aure tsakaninku, za a raba ku. Ta ce to in an raba mu ni zan bar musulunci, mijina da 'ya'yanmu shida da kaza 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 kaza. Malamai sai aka bi doron nasi, sai dai ta rabu da shi ko ta bar musulunci. Ba haka ba ne ba? Ba aure tsakaninsu. Ita kuma ta ce to in dai ba aure tsakaninmu sai dai an raba mu ni da shi, to gara an raba ni da musulunci in bi shi. Za a gwamnati ta saki musulunci ta bi mijinta. Ba haka ba ne ba? Malamai suka ce to dole yadda za a yi kenan, nassin kenan. Sai wani ce a'a, a duba maslaha a gani.
Wace maslaha? In aka ƙyale ta tana tare da shi ba aure tsakaninsu, duk saduwan da suka yi da ita sunan shi ne zina. Zina kuma kafirci ne ko sabo ne? In ta kafirce kuma fa in ta shiga wuta za ta fita? Ita sai ku ƙyale ta ta yi ta musuluncinta. In yi so abin da suka yi duk sabo ne, saboda in an zo lahira ba ta cikin musulunci kai tsaye wuta. Amma in an zo lahira tana musulma, duk abin da ta yi na sabo auna za a yi da musuluncinta. To maslaha sai a ce mai an fahimta? Ana duban menene menene aham aham wajen ta karɓi musulunci. Musulmai nawa suke fasikanci? Ina kai su? Hatta sunan karuwanci ma karuwanci suke yi, amma musulmai ne. Matuka wannan sunan na nan suna azumi, suna kalma, suna shahada, suna mai da menene. In an zo lahira kuma sai yanda Allah, abin da Allah ya ga dama. Ba karuwa ta je tana karuwa ta tausaya ma kare ta ba kare ruwa ba, Allah ya gafarta mata ba, shikenan. To shine waɗannan matsalolin yadda suke zuwa kenan. Dan an je musulunta da maguzawa zuga su ake yi. To kai babban wa in ka musulunta ko kuka musulunta, mai gida na mutuwa fa ba wanda zai gaje shi, su kuma suna ganin ga dukiya kuma da su aka tara dukiyar. Ya ce a su ba za su karɓi musulunci ba. To wannan masu wa'azi da da'awa me ya kamata su yi? Eh? Wannan za su iya yin ijtihadi ko a'a, la yanatul muslimul kafira wala al-kafirul muslima. Eh? Za su hakura da ni. Magana fa ake yi fa. Aka ce gashi an faɗa masa, ya ce in dai haka ne ba zai musulunta ba. To sai ku ƙyale shi bai musulunta ba, ko akwai yadda za a yi ijtihadi a ce masa me? A ce masa to shikenan mai gida ya mutu zaka gaje shi. Ba shikenan ba? In ya musulunta ya riga mai gidan mutuwa kuma fa. Eh? Abinda matsalar kenan ba wai za a keta nassin ba ne, a'a gashi ya ce in dai yan ya musulunta mai gida ya mutu ba zai gaje shi ba, kuma shi ne babba da shi aka tara dukiyar shekara 50. Ina musulunta yau mai gida ya mutu gobe ba da ko kwandala cikin wannan dukiya? Ya za a kimanta wannan maganar? Eh? Da daɗi? To kuma haka al'amarin yake. To sai ayyaya. A maslaha a ce masa mai za ka gaje shi, to babu gadon. Eh? Kafin ya imani ya zo ya mutu kafiri. Eh. Eh. Yana musulunta gobe jibi she ubangidan ya mutu. Sai a yaya. Sai a ɗebo dukiya, wani dukiya a bashi. Duk da cewa dukiyar tun da mai gidan ya rasu dukiyar ta zama ta magada kenan ko? To amma a ƙyale ai ba zai yadda ba ma in aka ce mishi a ai baka da komai, komai ba za a bani ba, a to shi ce ya bar musulunci, yanzu na bari za a bani ko ba za a bani ba? Sai yaya? Wani mawadatar musulmai? So amma inda mas'alar take tikewa kenan ba ta samun makullat, ba ta kullewa. Masu arziki, masu kai ma mai arziki ne, wannan mai arziki ne, wannan mai arziki ne, wannan mai arziki ne. Mai arzikin da zai iya ba da miliyan 1 ko miliyan 100, kai ma ka ba da 100,000 ka bayar ko baka bayar ba? Ana da wannan tsarin? Ba da wannan tsarin. Shi yasa abubuwan ba sa tafiya yadda ya kamata. Mutum ɗaya ne za a je masallaci, Alhaji kawo taimako, makaranta, Alhaji kawo taimako, ba zai gaji ba? Zai gaji. Zai canza masallaci, sai ya daina zuwa masallacin, shi ya canza, ko ya daina fitowa.
To amma in akwai tsari, wannan kowa shi shara da suna da dokansu, mana farawa na da dokansu, fage na da doka, ko ina ba musulmai ba ne ba, kowa ana da kungiyoyi, ana da jama'o'i, jama'a. Ga yadda tsari yake tafiya, duk wanda ya karɓi albashi sai ba da ko kwandala ne, zai gaji, zai karya masa tattalin arziki. Wannan kwandala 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 din zai zo ya taru ya zo ya biya buƙata. Amma wannan tsarin babu shi, kowa bai yadda da kowa ba. Wannan na zargin wannan, wannan na tuhumar wannan, wannan na kaza da kaza, wannan na yi wannan ganin gani, kallon kallo. Ta yaushe za a zauna, yaushe rayuwa za ta tafi yadda ya kamata? Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba ko? Wannan na hasada wannan, wannan na kyara wannan, wannan rayuwar da ake yi kenan. Ga abubuwa masu muhimmanci da za a iya yi kuma an kasa yi, sun kiwuwa. Shi sa unguwanni za a dawo ana tafiyar da al'amuran akan doron addinin musulunci, taimaka ma addinin musulunci, taimaka ma al'umma. قال حدثنا أحمد بن عمرو بن السرح قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أنبأنا يونس عن ابن شهاب عن علي بن الحسين أنه حدثه أن عمرو بن عثمان أخبره عن أسامة بن زيد أنه قال يتي يا رسول الله أتنزل في دارك بمكة؟ Yace ya manzo Allah, muka je maka zaka koma, zaka sauka gidanka ne? Qala wa hal taraka lana aqilun min riba'in aw durin? Aqilu ya bar mana gida ne? Da Abdul Muttalib da Aqil sun musulunta ne? Ba su musulunta ba, mana ba gado tsakaninmu da su kenan. Sallallahu alaihi wasallama, nassi kenan. Wa kana Aqilun warisa Aba Talib huwa wa Talib, wa lam yarith Ja'far wala lam yarith Ja'far wala Ali shay'a, saboda su musulmai ne. Li'annahuma kana muslimaini wa kana Aqilun wa Talibun kafiraini. Fa kana Umaru min ajli zalika yaqulu, saboda haka sai Sayyidina Umar yana fara cewa la yarithul mu'minu al-kafira, mu'mini ba zai gaji kafiri ba. Wa qala Usama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yarithul muslimu al-kafira wala al-kafira al-muslim. Musulmi ba zai gaji kafiri ba, kafiri ba zai gaji musulmi ba. To inda ake da iko kenan da za a yi, amma yanzu so ake su shiga musulunci. In aka ce musu wannan magana za su dukkan su ba za su karɓi musuluncin ba. Kamar waccan da aka ce mata sai dai ki sake shi, ta ce a sai dai saki musulunci. Ko? Wani suka jajirce ta saki musuluncin mana, wani suka ce a'a, a tausaya mata. Wannan sabo ne, wannan kuma kafirci ne. Kafirin ya je lahira ba bincike, ba ma'auni, ba au. In ya shiga wata kuma ba zai fita ba. Amma musulmi wanda ya mutu akan musulunci, duk sabon da yayi ya je aunawa za a yi. Alaysa kazalik? Eh. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا ابن لهيعة عن خالد بن زيد أن المثنى ابن الصباح أخبره عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يتوارث أهل الملتين. Musulmi da kafirai, musulmi da kafirai ba gado tsakaninsu. Babu mirasul wala'i, alwala, babin da ya zo na gadon walitaka, wali bawan da ka yanta shi anta maulahu, zaka gaje shi ko ba zaka gaje shi ba? Za mu ji? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة قال حدثنا حسين المعلم عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال تزوج رباب بن حذيفة بن سعيد بن سام أم وائل. Wannan sahabi, wannan bawan Allah ya auri Ummu Wa'il binta Ma'mar al-Jumahiyya, fa waladat lahu thalatha, sai ta haifa masa ƴaƴa uku.
Fatuwfiyat ummuhum, wannan 'ya'ya uku din sai uwarsu ta rasu. Fawarithaha banuha, sai 'ya'yanta suka gaje ta tunda uwarsu ce. Riba'an wa wala'a mawaliha, suka gaji gidanta, gidajenta ko goragin da kuma bayin da take mallaka, sun gaji walitinsu. Fa kharaja bihim Amr bin al-As ila Sham, sai Amr bin al-As ya fita da su zuwa ƙasar Sham, su waɗannan ƴaƴan da suka gaji uwarsu, gidan uwarsu da abin da suka da bayin da ta bari. Famatu fi ta'un Amwas, sai suka mutu dukkan su a cikin ta'un Amwas. Wata annoba ne da ta sauka na ce da ita ta'un Amwas, aka ta mutuwa. Fawarithahum Amrun, sai Amr ya gaje su. Wa kana asabatuhum, shine ke gadon su da bitta asib. Falamma raja Amr bin al-As, da Amr dan As ya dawo, ja'a Banu Ma'mar yukhasimunahu fi wala'i ukhtihim. She Banu Ma'mar suka zo suna jayayya da shi a cikin walicin ƴar uwarsu. Ila Umar, wurin Sayyidina Umar. Fa qala Umar: aqdi bainakum bima sami'tu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zai muku hukunci da abin da na jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Samituhu yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa ma ahrazal waladu wal walidu fa huwa li asabatihi, abin da ɗa ko uba da uba suka gada, ma'ana gadon su na asaba, wanda suke gadon su da ta'asibanci ne. Man kana, ko wane ne su. Qala faqada lana bihi, sai zanta mu hukunci ba su. Wa kataba lana bihi kitaba, ya rubuta littafi cewa wannan an yi hukunci da kaza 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 kaza, an ba su. Fihi shahadatu Abdurrahman bin Auf, akwai shaida ta Abdurrahman bin Auf a cikin wannan hukuncin da aka yi. Wa Zaid bin Thabit wa akhar, da Zaid bin Thabit da wani. Hatta idza istukhlifa Abdul Malik ibn Marwan, haka aka yi, haka aka yi har khilafa ta zo hannun Abdul Malik ibn Marwan. Tuwfiya maulan laha, sai wani bawa maulanta ya rasu. Wata raka alfai dinari, ya bar dinari 2000. Fa balagani anna zalika alqada'u qad ghayyira, ya ce sai na ji an ce ai wannan hukuncin da aka yi da ɗin nan an canza. Fa khasamu ila Hisham bin Isma'il, sai suka yi jayayya zuwa wajen Isma'il, Hisham da Isma'il. Farafa'ana ila Abdul Malik, sai aka ce a ɗaukaka kara a kai kes, akwai mas'alan wajen Abdul Malik. Fa atainahu bi kitabi Umara, sai muka zo wajen Abdul Malik da littafin rubutun wasiƙar Sayyidina Umar da hukuncin da yayi da shaidun da suka sa hannu. Fa qala in kuntu la ara anna hadha min al-qada'i alladhi la yushakku fihi, ya ce ai wannan yana cikin hukunci da ba a shakka a ciki. Wa ma kuntu ara anna amra ahli al-madinati balaga hadha, ai ban san cewa mutanen Madina al'amarin su ya kai haka ba, an ya shukku fi hadha al-qada, su zo suna shakka a cikin wannan hukuncin da aka yi. Faqada lana fihi falam nazal fihi ba'du, yayi muna hukunci, ya zantar da hukunci ya ba mu, ya ce ba mu gushe ba muna cikin shi har yanzu ciki muke. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن عبد الرحمن بن الأصبهاني عن مجاهد بن وردان عن عروة بن الزبير عن عائشة أن مولى للنبي صلى الله عليه وسلم وقع في نخلة, وني مولانا منزل الله صلى الله عليه وسلم يفاد فمات سيموت وترك مالا ولم يترك ولدا, سيبر دوكيا باشد آآ ولا حميما باشد ونمكسنشي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أعطوا ميراثه رجلا من أهل قريته. Dan wani kauye ne, dan wani gari ne, dan ina ne, ku nemi wanda yake cikin garin su ɗaya ku bashi gado, ma yafi kowa kusanci da shi kenan. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا حسين بن علي عن زائدة عن محمد بن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن الحكم عن عبد الله بن شداد عن بنت حمزة قال محمد يعني ابن أبي ليلى وهي أخت ابن شداد لأمه قالت مات مولاي وترك ابنة. مولاي مولانت يا رسول سيبر فقسم رسول الله صلى الله عليه وسلم ماله بيني وبين ابنته, sai manzo Allah ya raba mana gado ni da ƴarsa. Faja'ala li an-nisf wa laha an-nisf, sai raba biyu ya ba mu rabi rabi. Allahumma hadina fi man hadait وعافنا فيمن عافيت, وتولنا فيمن توليت, وبارك لنا فيما أعطيت, وقنا واصرف عنا شر ما قضيت, فإنك تقضي ولا يقضى عليك, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت, تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, والسلام عليكم.